3,000, 5,000 suna ya fi musu wannan. Shi ne su kuma shugabannin suka samu daman yin wannan abubuwan, sai ya zama musu suke wannan karan tsewan matasa ɗin nan. Daga lokaci yayi na siyasa, za ka fara nemo ɗan bangan ka. Kai tsanani kenan, wanda yake da rabo za a ɗauki mashin a bashi, wanda yake da rabo a sake ɗaukan biktara a bashi. Shi burin matashi a Najeriya ba burinsa ba ne ya zo wajen ɗan siyasa ya zanna da shi ya yi magana gamsasshiya tsakaninsa kai da shi, wanda zai taimake ka, ya taimaki rayuwarka, har ma na baya su zo su amfana. Tunda shi a kullum matashi ba zai yi magana game da anguwarmu ya kamata a taimake mu, ba mu da ruwan sha, ba mu da hanya, ba mu abin da ya kamata a anguwarmu a mana, ko kuma yanzu ya kamata ni ɗin nan na gama secondary school, takarduna ba su yi kyau ba, ina so in sake zana fefa domin in samu abin da nake yi. Shi ba a kullum ba ne laifin matashi, ba kullum ba ne matashi zai yi magana game da wannan abubuwa. Shi matashi damuwarsa ya samu abin da zai samu. Su kuma manyan 'yan siyasa da yake dama ba damuwarsu ba ne, saboda sun san duk abin da za a yi, ko da ba su kawo mai kyau ba ma, a kanka ne, ba su ba ne, tunda kai ɗin nan ba ɗansu ba ne, ba ɗan uwansu ba ne, a kawai za su ɗauko ka. Kullum su dama burin su ƙara taɓarɓarewa, kar ka gane yanda za ka tsinci kanka ka zama mutum, gobe kai ma ka zo kana tunƙabo ko ka nemi wannan kujera da suke nema. Sai suka samu daman wannan abin, kullum suke juya matasa yanda ransu yake so.
To koyaya Nasiru Darazo ke kallon makomar matasan na Najeriya a fagen siyasa nan gaba? Sai yake bayyana cewa.
Da har ga Allah matashin Najeriya zai gane cewa idan ka ci zaɓe na taimake ka, Allah ya baka nasara, ba ruwana da kai da magana.